To, na farko yana da ƙorafi ne game da Muttaka Abu Kure. Na zo ina gida wani sahakin sallah ƙarama, na dawo daga Nijar na kai kaya. Na zo aka ce Civil Defense suna nema na.
Wane irin kaya?
Civil Defense, dussa ne da siminti nake kai.
To, ci gaba.
Na zo sai aka ce suna nema na. Ni na kai kai na wurin Civil Defense. Da na je wurin Civil Defense.
Civil Defense na ina?
Na garin local government.
Na ina?
Gada.
Gada.
Eh.
Ci gaba.
Na zo na same su, suka ce an kira daga ta CID an ce a tsare ni. Na ce to ba damuwa. Na je na aje mashin ɗina, na zo aka rufe ni. Da aka rufe ni, na zo ina tambayar su wa yake ƙarata, suka ce su dai an kira daga can ofishin Civil Defense, sai daga ofishin State CID, suka ce a rufe ni. Na zo da safe, suka zo misalin ƙarfe 10 su 'yan sandan da suka zo daga nan Sokoto. Na zo suka ɗauke ni daga nan wurin Civil Defense suka kai ni wurin 'yan sanda na nan Gada kuma. Da suka zo suka kai ni nan wurin 'yan sanda, aka je aka rufe ni. Ana nan aka rufe ni dai, ina nan cikin cell, aka ce min in fito kuma. Da na fito, yaron da ya ce na tare shi da wuƙa na amshi naira 5,200,000 gare shi. Aka zaunar da shi, aka zaunar da ni. Da aka zaunar da shi aka zaunar da ni, aka ce me ke tsakanina da wannan yaron? Na ce to tabbas wannan yaron muna sana'a da shi, dai ina zuwa in sai kaya wurin shi in ba shi kuɗin shi ƙasa in ɗauka. Ina sayan kayan miliyan 2, miliyan 1.5 don ina sayi wurin shi. Da na zo aka ce min shi ka sani tsakanin ƙarshe, ce tabbas shi na sani tsakanina da shi. Amma satin nan na yi lodi ya bi ni naira 24,600. Kuma aka diba littafin shi aka ga haka ne. Aka ce mai ya magana. To da ya magana ya ce, aka ce me yake tsakanina da shi, sai ya ce to ya tashi daga shago ya ɗauki kuɗi naira miliyan 5.200,000. Na tare shi na cire mai wuƙa, na ce mai ni nawa ne, in baka ban miliyan 5.200,000 ba zan kashe ka. Bayan na taho mun yi wannan, ya zo wurinsu yana gaya musu haka. Na ce to wallahi ni wannan yaron iya abin da kuka ji na gaya muku.
Wane ya zo gurin su wane?
Eh?
Wane ya zo gurin su wane?
Shi yaron.
Sunan shi?
Sama'ila.
Ka dinga faɗin sunan shi. To mu je.
Sama'ila ne sunan shi. Na zo na ce wallahi ni kun ji iya abin da ke tsakanina da shi. Ma'aikacin ya cire bindiga, shi ɗan sandar da zo daga CID ya rantse da Allah ko kare ni yana yi zai halbe ni. Na ce mai wallahi in za ka kashe ni iya abin da sani shi zan faɗa. Aka cire min kayan jikina gaba ɗaya. Aka cire min daga ni sai gajeren wando. Aka sa min handcuff ta baya aka rufe ni cikin cell. To ina nan ma sai na ga ana ta kawo mutane wurin. Ana ta kawo mutane. To duk na san waɗanda ake kawowa. Wani lafiya cikin cell? A wani ne ya ce ai ya ban miliyan kaza, miliyan kaza. Nan dai muna nan wasa wasa muka kai mu 10 waɗanda ake ta kawowa wurin.
Su yi me?
Su ma ya ce ya ba su kuɗi, wasu su yi mai noma, wasu su sai mai tahornuwa, wasu su sai mai shanaye su yi mai kiwo. Don haka muka zo bayan mun yi wannan dare yayi ba a sake fidda ni ba. In aka kawo abinci, mahaifiyata ta kawo abinci ko babanmu, ba za a bani ba. In wani ya zo ya gani ba za a bari ba. Aka anshe wayata, aka kashe wayan, suka sa cikin motarsu. Dare ya yi misalin ƙarfe 12 na dare sai na ji an buɗe cell. Aka ce min waye Aminu Haruna? Na ce ni ne. Aka ce min in fito.
12n dare.
12 na dare. Akwai wani shi ma ana ce mai likita, shi ma aka ce ya fito. Muka zo aka ce mun kai ba za ka gaya mana gaskiya ba? Ce wallahi iya gaskiya abin nan sun na gaya muku. Aka buɗe yankwa ta bayana, aka ɗaga cinina hakan nan a ƙasa, aka sa min yankwa, aka ɗaure. Sai suka ɗauko wata taɓarya, suna da wata duruwa guda biyu da wani windo, sai aka sagale ni a sama. Da aka sagale ni a sama, ba za ka gaya mana gaskiya ba, an ɗauki minti 10 da aka sagale ni sama ba a ce min ƙala ba, kamar raina zai fita. Suka ci gaba da abin da suke. Bayan mun zo mun yi wannan, ya ɗauko sanda. Wallahi in ka ga mun daina dukanka a nan wurin, wallahi sai in ka gaya mana kai ka anshi kuɗin nan. Na ce wallahi wallahi ba anshi kuɗi ga wannan yaron ba. Ni na fi sati 2 ma ban sai ka wurin shi ba, saboda kasuwan yayi ƙasa. Wallahi in ranka zai fita wannan wurin ba za mu ƙyale ka ba. In ranka zai fita wallahi ba za mu ƙyale ka ba.
A ina ne wannan abun yake faruwa?
A nan wurin 'yan sanda.
Na ina?
Na garin local government.
Na ina?
Gada.
Gada.
Eh.
Cikin police station.
Cikin police station.
Wane division?
Wurin 'yan sanda ne.
Eh, division ɗin.
Wallahi to ban san sunan division ɗin ba.
Ci gaba.
Bayan mun yi wannan, suka zo suka ɗauko shi da ma'aikacin da suka zo daga Sokoto, suka ɗauko sanduna guda biyu, kashi na suke, kashi na suke, kashi na suke. Wallahi ko da aka sauke ni daga saman duruwan nan, ban san inda nake ba.
Abin da yake nufi da kashi, dukan shi suke, dukan shi suke. Eh.
Na ce to na ɗauki laifina, na anshi kuɗin, saboda na ga irin halin da suka sani ciki.
Eh, kar su je su
Har sahiya Har sahiya ta waye ban san inda nake ba wallahi. Wa'anda suke cikin cell ɗin akwai ruwa a ciki, su suka zuba min ruwa. Aka ki buɗe min yan kwaɗin da na ce na
A cikin cell ɗin da ankwa aka saka a cikin cell ɗin?
Eh, da yan kwa aka sani a cell ɗin, aka ɗaure ni ta baya hakan nan sai da safe. Ko A police station ɗin.
Police station. Aka sa ma ankwa.
Aka sa min yan kwa.
Kuma aka sa ka a cikin cell.
Aka sani a cikin cell.
A sume ma.
A sume wallahi aka sani a ciki, da yan kwa aka sani a ciki.
Kuma 'yan sanda da uniform.
Yan sanda daga uniform da Sokoto suka zo.
Da uniform ɗinsu.
Da uniform ɗinsu suka zo.
Suka sa maka ankwa.
Suka sa A cikin cell.
Suka sa ka a cikin cell. Kaga abin da ya sa na tambaya da uniform shine in san sun san abin da suke kuma ma'aikata ne.
Da uniform ɗinsu da bindigar shi ma a jikin shi festo.
Ci gaba.
Mun to mun yi wannan, safiya ta yi, wa'anda suka zo inda nake dai duk yan uwana wa'anda suke zuwa aka hana su gani. Abinci ba za a ban ba. To wa'anda ake kawo abincin a cell su suke bani in ci, haka su suke ɗiba suna samun a baki in ci. Bayan mun yi wannan, aka zo suka to kwanan mu uku na a police station ana ta kawo mutane. Wasu duk ba a ba su kuɗin nan ba, suka ɗauki laifinsu suka bibbiya kuɗin. Har aka zo ranar Alhamis. Daga ranar Alhamis aka ɗora rigunan mu uku muka rage, haka aka ɗora rigunan mu aka tura mu cikin mota aka wuce da mu Sokoto State CID. Da zuwan mu ofishin aka zo aka zauna, aka ce kai ba za mu duke ka ba tun da ka ɗauki laifinka. Su sauran mutum biyu ɗin su aka kwana ana duka, da Rabi'u da wani ana ce mai kawo ƙanin innashi ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da innashi.
Su suna ina yanzu?
Suna Sokoto.
In aka neme su za su zo?
Ya aka neme sun Allah da inda sun ji za su zo.
Ci gaba.
Na zo bayan mun yi wannan, ya ce mun to dole sai an ɗauki kuɗi an ba da kuɗin nan, in je in faɗi inda kuɗi suke. Akwai wani ana ce mai Ma'azu, akwai yaro guda Sani, sun bani kuɗin siminti buhu 70, naira 930,000. Suna cikin gidana kuɗin. Suka zo suka je gidana. Da suka je gidana suka zo da takarda, suka ce kotu ta ba su takarda su je gidana su yi bincike. Aka je gida cikin duruwan matata aka ɗauki naira 930,000.
Cikin gidanka waye suka je cikin gidanka?
Su ma'aikatan.
Wane ma'aikata?
Su 'yan sanda waɗanda suka zo daga Sokoto.
Da wa sunansu?
Da Lado da Bash, ana ce ma yaron shi Bash.
Me muƙaminsu?
To gaskiya ban san muƙaminsu ba, su dai zo ne daga Su biyu.
Su biyu. Suka je gidanka.
Eh.
Da suka je shiga suka yi kai tsaye kawai?
Cikin gidana suka shiga, suka ce an ba su takardar izini ko da kotu ne su shiga gidana.
Wane kotu ne ta ba su takardar izini?
Wallahi ban san kowace kotu ba ce, sun dai zo da takardar.
Sun nuna muku takardar?
Sun nuna min takardar.
Ka karanta?
Ban karanta ba.
Kuma ka bar su suka shiga gidanka?
Muka zo da 'yan kwama suka ɗore ni a baya, kuma suka ɗauki ɗan sanda nan guda ɗaya suka haɗa da wani shugaban banga na garinmu aka je gidana. Da suka je gidana aka shiga cikin ɗakin matana aka ɗauko kuɗin naira 930,000. Akwai jikka goya da na saya ga wani mai POS, yana POS sai ƙaramar jika ya sayan mun da wannan naira 3,000, sunan Shehu Adamu. Bayan na yi wannan na ɗauki jakar tana cikin ɗakina, ya ga jaka a cikin ɗakina ya ce jakar tashi ce. Suka ɗauko jakar suka zo da ita, ya rantse da Allah shi sai jakar. Na ce jakar nan ba taka bace, akwai Yahuza a jiya ɗauko shi, ce wallahi jakar shi ce. Na gaya musu ba jakar shi bace. Suka ce ba za su je su ɗauko Yahuza ba, tabbas tun da ya tabbatar da wannan jakar tashi ce, wallahi tashi ce. Na ce to ba matsala. Muka zo bayan wannan an ɗauko wannan kuɗin aka dawo, akwai wani yaro ana ce mai Hamisu. Shekara 3 nike saya mai mashin, yana ban kuɗi na saya mai mashin. Ana gobe sallah ranar jajiburi ya bani kuɗi naira 1,020,000, na je na saya mai sabon mashin kasiya. Aka zo wani sahakin sallah suka zo suka kama ni suka ma wannan abun. Suka zo suka ce wannan mashin ɗin kuɗin da na sata ne na je na sai mashin ɗin. Da na zo na ce musu wallahi a je a nemi yaron nan, ya ma yi azan ya samu matsala nan gefen shi. Amma a haka aka je gidansu aka karɓo mashin ɗin nan. Wanda na sai mashin ɗin wurin shi, shi aka maida ma mashin ɗin, aka amso naira 1,120,000.
Suka riƙe kuɗin, suka haɗa da wancan 930,000.
Shi kuma wanda ka sayo mashin fa?
Suka anshe mashin ɗin, suka ce in je in biya shi.
Dan me ya ba su?
Sun je ma yana kwance a gidan, suka ce in ba haka ba, in bai ba da mashin ba za su ɗauko.
Da suka je sun tambaye shi mashin ɗin waye?
Sun tambaye shi mashin nawa, ya ce wallahi mashin nashi ne, shi ya bani kuɗi na saya mai. Bayan mun yi wannan, ina da mashin delan ya kai kusan shekara ɗaya. Aka zo suka nace mashin ɗin shi ma ai wurin satan na sai mashin ɗin. Na zo aka ɗauki mashin ɗin aka sai da shi ₦700,000, abinda na sai ₦930,000. Aka sai da shi ₦700,000, suka haɗa kuɗin. Aka zo mata, akwai marayu guda biyar da suke gare ni. Akwai filayensu guda uku. Aka sai da filayen. Aka zo aka ɗauki kuɗin nan ₦400,000 huɗu aka sai da filayen nan na marayun da suke hannuna. Aka haɗa kuɗin aka ba da. Mata na aka ɗibi kayan ɗakin ta aka sayar.
Waye waye wannan aikin?
Duk mahaifina ne, saboda sun nace shi kan shi ma in bai je ya biɗo kuɗin ba za su tura ni gidan yari. Ba magana ma a tura mu kotu.
Su tura ka gidan yarin mana. Me marabar abin da suke da tura ka gidan yarin? A'a.
Na zo bayan mun yi wannan, kakata na da saniya tana da ciki. Aka je aka sai da saniyar da cikinta ₦1,200,000. Ta ce ba za ta ba da kuɗin nan duka ba, cikin gida suna da ƙasari, ba sa da bisashen da za su ba. Suka zo bayan wannan ta ba da ₦600,000 ita ma. ‘Yan uwanan
Wai tsaya, duk a police station har yanzu ake?
Duk a police station wannan.
Kwananka nawa a police station?
Kwana na 3 a police station.
Kuma 'yan sanda suke sawa a je a sissiyar da wa'innan abubuwa a kawo musu kuɗi.
Su suka sa baban Su suka sa baban mai ya sassai da wa'annan abubuwan.
Duk fa wannan ba aikin ɗan sanda ba ne. Bari in gaya muku gaskiya, idan ɗan sanda ya kama ka yana maka wannan yawo da hankalin ka ce ba ka son a ci gaba da abin, za ka kira lauyanka, kana da dama. Saboda shi ɗan sanda ma bai kamata ya aje ka a gurin shi tsawon awa 24 ba ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ba ko kuma ya samu court order ba. Kotu ce take da hurumin da za ta ce ka je ka siyar da abinka in an bincike an gane cewa kai mai laifi ne, ba ɗan sanda ba. Amma wai yanzu ɗan sanda ƙiri-ƙiri saboda rashin kunya sai ya dinga sawa a je a siyar da kadaran mutum a kawo kuɗi. Bai kai maganar kotu ba. Daga abokinka da ka sayo mashin an dawo kan ɗakin matarka, an koma kan kakarka.
Har da fila marayun da ma suke hannuna aka sai da su.
Da suna da dama ma ƙila matarka za su dawo kuma ita ma abu danginta.
To maganar da nake gaya ma yanzu haka matata na gidansu, yau ɗin ta kuma gidansu za a sai da gidana. Yau ɗin nan yau za a sai da gidana a ba su kuɗin. Saboda suna kiran mahaifinmu suna mai barazana. Kuma aka ce mai
Wai nawa ne kuɗin nan da ake cewa yaron ya baka? Ko kuma ka ƙwata a hannun shi?
naira ₦5,200,000.
Wai mutum ya siya fili, ya gina gida, ya sa iyalan shi a ciki. Wata rana kawai wani mutum ɗaya ya zo ya fitar da shi tsirara shi da iyalan shi a ciki. Baka tsoron Allah? Kai, da aka sai da shanuwar kakanka, ci gaba.
Da aka sayar da saniyar kakata aka ba su ₦600,000. Kuɗi ya kama ₦4,100,000 aka ba su. Ina nan wurin saboda baba ya tura ni in zo wannan gidan mai albarka. Kuma baba suka addabe shi, ya je sai da gonar shi ₦300,000. Ya ƙara ɗaukar ₦200,000 ya ba su. Ya ba su ₦4,300,000. Bayan ₦4,300,000 da ya ba su, aka zo kwana na duka kama da suka min kwana na 10 a wurinsu. Kwana 3 a police station ɗin Gada, kwana na 7 a state CID. Ba a saya mana abinci mu da wanda aka rufe. Sai ka kira waya, in sun baka waya ka kira waya a tura ma kuɗi a je a saya ma abinci. Ruwa ne kawai zaka wani sha. Ba dama ma a baka waya ka kira wani ɗan uwan naka ya taimake ka. Bayan mun yi wannan suka zo abin da ɗaya aka beli na ₦450,000 bayan guntayen kuɗin da ni ban ma san adadin su ba.
Yau marayun nan, yau marayun nan, wannan bawan Allah ma yanzu haka bawan Allah nan wanda aka sai da mashin ɗin shi jiya sai da ya kira ni ce ma wani mashin nan nake zuwa ana neman ma iyalai na abinci. Gaka gaban kyauta ma ba zan yi ƙararka in sa a rufe mahaifinka wannan Hamisun sai an biya ni mashin ɗina.
Mahaifinka me ruwan shi?
Tun da ban nan na gudu, ganin yake na gudu tun da an anshe mashin an biya.
Suna da wannan damar ne? Suna da ita?
Yanzu maganin da nake ma abin da suka ce da nan zuwa ranar Monday in bai kai musu naira dubu ɗari tara
Bari ka ji. Kaga idan baka da haƙƙin wannan bawan Allah a kanka, duk abin da aka saida maka yanda na wannan bawan Allah da ya je ya zauna suka dawo haka za a maida maka da kayanka. Kuma insha Allahu, in Allah ya yarda har aka yi bincike akan maganarka, aka gane duk abin da ka faɗi a nan gaskiya ne, to ba kuɗinka da za su dawo ba, duk 'yan sandan nan sai an hukunta su.
A gode, Allah shi ya albarka.
Akan wane dalili? Akan wane dalili? Ni fa wani lokaci ko ba wai babba fa shi yake siya ma kanshi girma. Yau a ƙasar nan ya ci a ce guri irin wannan, guri irin wannan, wannan gidan da kuke gani, cikin ɗakin shirye-shirye irin wannan, akwai jami'ai na musamman da ake warewa a ce wannan gidan suna da shiri kaza lokaci kaza, kai jami'in tsaro ne na kaya kaza, za ka saurara mana idan ka ji an ce jami'inmu ya yi wani abu a kowace jiha ne, muna so ka kawo mana bayanan abubuwan da aka yi a kai. To wani ƙorafin kamar yadda kake magana yanzu, da sai yanzu kawai kaga an ce ga hukumomin 'yan sanda manya-manya sun zo su ƙara ɗaukan bayananka kuma su yi bincike akan abin da aka maka, sannan kuma a gurin a fara ɗauka maka haƙƙinka. To amma ƙasar ce a maimakon mu haka, haka muke yi. Kuma sai mu ce kullum muna son mu ci gaba, kullum muna so mu ci gaba. Wasu ƙasashen sun yi gaba sun fi mu, kuma ba su fi mu da komai ba. Idan tattalin arziki ne mun fi su, ma'adanai ne mun fi su, manyan shugabanni da manya ba a babbar riga ba mun fi su. Wasu ƙasashen ma waɗanda suke mulkin ƙasa da shekarunsu ne, ‘ya'yansu ne suke abin da ya dace. Wasu ƙasashen wanda hukumomi suke sa kaya suna tsare al'umma, ƙananun yara ne masu shekaru ɗanye kuma suke yin abin da ya dace. Sai mu ne muka fi kowanne shugabanni tarin shekaru, amma kuma tarin shekarun wani lokaci na wasu baya haifar mana da komai sai koma baya. Kuma su masu manyan shekarun har yanzu sun ƙi janyewa su gane cewa rayuwar tana tafiya ne da shekaru. Wani dattijon idan ya abu da wanda ɗan shekara 15, 10 zai yi ba shi da bambanci, saboda wani lokaci tsufa ma yana zuwa da yarinta. To ta ya za ka jagoranci al'umma ka san me ya dace? Bayan rayuwar mata maka nisa, baka da yanda za ka yi kai bincike. Yanzu ci gaban da muka samu da yawa a wasu ƙasashen, saboda wa'inda suke mulkin ƙasashen suna tafiya da zamanin ne, sun san me ke tafiya. Yanzu kai uba da kake cikin gida, yaranka sun fi ka wayewa, sun fi ka buɗe ido, sun fi ka sanin me ya dace wani lokacin, ba kai da kake cikin gida a kulle ba. Wani abubuwan more rayuwar na jin daɗi baka san shi ba kuma baka san shi saboda shekarunka ya wuce shi. Sai ka aje, sai ka bar ma yaron, tunda ka tarbiyyantar da shi, ka ba shi kyakkyawan zato cewa zai yi abin da zai fi naka. Shi ne ya sa babanmu yake aje mu akan wannan kujeran, saboda ya san ya ba mu hanyar da idan dai mun bi ta ba za mu kauce ba. Sai yake aje mu kuma ya koma ya kwanta har ya bacci ya ce na bar wanda ba zai janyo min magana ba ko kuma ba zai yi abin faɗe ba.
Ko kuma ba zai bani kunya ba, ko kuma na bar wacce ba za ta bani kunya ba, sai kai sai ka jagoranta. Ka taɓa ganin an yi haka a ƙasar mu? Kullum ku kenan kun ci, kun ci, kun ci, kuma kuna so ku ƙara ci, wai ku sai 'ya'yanku ma na ƙasa sun ci, kuma su kuke so ku gani a kai. Maganar gaskiya, a haka dai kam, a haka dai kam, Allah ya kyauta. Amma abin alawadai ne, kuma abin kunya ne. Babu tunani a cikin abin, kuma babu nazari kwata-kwata. Ka ji mugunta. Me ya haɗa shanuwar kakakka da laifin da in ka ma aikata kenan? Me ya haɗa shanuwar kakakka da shi? Gidan da iyalanka ke ciki. Yau ka ce ta tafi gidansu saboda a gwanjan gidan a siyar.
Yanzu haka tana gidan.
Banda kuɗin da aka karɓa a hannunka, nawa ne kwata-kwata kuɗin da ya rage a wanda suka karɓa da wannan saide-saiden da aka yi, nawa ne kuɗin da ya rage wanda za ka ba su?
900,000.
Gidanka ya kai nawa?
Gidana gaskiya ko bai zai miliyan 10.
Akan 900,000. Abin ya zo a ma'aunin da zaka daidaita hankali ya ɗauka? An yi tunani a ciki? Ina ɗan sanda ke da damar da zai sai da gidanka? Kai ba kotu ba, kai ba alƙali ba, kai ba lauya ba, babu ko ɗaya. To ko kotu da ƙa'idoji take bi in za ta yi gwanjon kayanka, ba haka nan take yi ba. To ba zai yiwu ba insha Allah. Kuma nasarar da suke so su samu a kanka, wallahi ba za su same ta ba in Allah ya yarda.
Allah shi yarda.
Insha Allah.
Allah shi yarda.
Ku ba babanmu coach abin magana kafin mu buɗe layi. Za mu buɗe layin waya.
Akwai ma wani abu wanda ba ma na iya aka tsaya ba, aka man barazana da in na gusa gaba na kai wannan abu, abin da za a masu yayi wannan.
To yanzu ka gusa kuma ka kawo nan, kuma su sun san cewa nan ne ƙarshen gidan da ya fi kowane dangi faɗi a faɗin duniya.
Bayan ma wannan, akwai wani ma. Muna cikin wannan fa muna astar CID, wani yaro ya zo bai wuce shekara 20 ba, eriyan mu ɗaya da shi. Iyayenmu sun tashi tun suna yara, mu mun tashi mun same su da wannan abu ba sa shiri. Yaron fa ina star CID sai ga yaro ya zo wurin su ma'aikatan fa can, shi kuma saniyan mamarsa ta ɓace kusan wata 8 da ya wuce. Ya zo ya haɗa baki da su sai an biya su, tun da ma ni ne wannan ɗin na zo da tare wannan yaron na karɓi kuɗi, saniyar su da ta ɓata sai na biya. Aka zo sai da aka sani biyan saniya ₦500,000, sai da aka ɗauki kuɗi aka ba da ₦370,000. Yanzu magana da nake masu ma cikon kuɗi za a ba su.
Dan hajiya, A wannan bawan Allah an zalunce shi.
Na.
In dai abin da ya faɗa gaskiya ne. Duk wanda abin nan bai shafe su ba, an jawo su ciki, kuma babu inda hukuma ya nuna cewa idan wani ya yi laifi za a je a kama wani. Ba zai yiwu ba. Ire-iren wannan abin Allah kaɗai ya san iyakacinsu da ake a arewa. Yanzu ka duba saboda Allah, ka ce wai mutum wai ya karɓa kuɗi a hannun yaron, menene hujjanka? Wane ne ya gan shi lokacin da ya karɓa kuɗin? Sun nuna maka wanda ya ganka lokacin da kake karɓan kuɗi a hannunsa?
Babu kowa. Babu ma kowa, sai da mai gidan shaida daga umara suka yi lissafi wa wai na tare shi sama ga sati 2 na karɓi wannan kuɗin. Sai da suka yi lissafi aka ga ba kuɗi ₦25,680,000. Sannan ne ya gane aini na tare shi na karɓi kuɗin. Bai kira mai gidan ba, bai je gaya ma jami'an tsaro ba, bai gaya ma wa'anda yake tare da su ba suna kasuwanci. Sai da suka zo mai gidan suka yi lissafi ba kuɗi, ya ji ya ɓannatar da kuɗi, ya gane ni na tare shi na karɓi wannan kuɗin.
Yanzu ka duba, ai shine irin tambayar da aka yi ma wanda ya ma Balaraba ƙazafi, Malam Balaraba ƙazafi. Aka ce a ina ne ka ba shi kuɗi? Sai kama inda inda.
A gaskiya wannan ƙorafin da bawan Allah nan ya kawo, za a yi bincike, kuma da izinin Allah gaskiya zai fito. Naira ɗaya ba zai yi ciwon kai ba, saboda na tabbata mai gidanmu yana ne yana sauraron mu, kuma dama shi irin wannan zaluncin yake faɗa da shi. Kar ka yi wani rawar jiki wai cewa sun ce wai za su matarka ta tafi gidan su sai da gidan, ko sun sayar, wallahi wanda ya saya sai banza.
Kuma ma waye ce ta fita daga cikin gidan?
Ni an ma kira ni ne ake gaya min. Saboda shi baba Babanmu na kira ta na ce.
Ka kira ta ka ce ta koma? Kalla. Da ni ne kai, a nan zan bubbuɗe a matsayinka na mai gida, a lokacin ma za ka amsa sunanka na mai gida, ka kira ta a waya ka ce a matsayina na mijinki na baki umarni ki koma cikin gidan nan, kuma kar wanda ya zo ya ce ki fita in ba ni na kira ki na ce je ki ba.
Mun yi haka da ita ɗazun nan.
Sai ka bari su sai da gidan da ita a ciki.
Ta yi haka.
Na kira ta na ce ko je ta yi saurara shi.
Su sai da gidan in sun ga dama wace jiha ce ma wannan?
Garin local government.
Sokoto. Ya kamata mu kira kakakin 'yan sanda ma.
Na Sokoto.
Yanzu za mu nemi lambar shi mu kira shi saboda mu sanar mishi da wannan halin da ake ciki, don kada su kawo mana wannan kwana-kwanan. Mu ba a kwana-kwana da mu. Inda muka miƙe muka tafi, in dai mun san kan gaskiya muke, kawai haka muka sa kai.
Ɗajiya, wannan mutanen, wannan yaron mai magana sanuwa ya kai babanmu, suka kira daga can State CID, aka kai babanmu wurin civil defense, kwanan shi biyu ko abinci ba sa bashi, aka rufe shi.
A nan wurin da aka fara kai ka wurin civil defense?
Eh, su daga nan State CID suka sa a rufe babanmu sai ya ba da cikon kuɗin sanuwa.
Ina zuwa.
Aka kulle shi?
Aka kulle shi, aka cire mai kayan jikin shi.
Wane ne kulle shi, sunan?
Su daga State CID suka kira.
A nan inda aka fara kai ka office din civil defense din.
Eh.
Wane ne sunan wanda ya kamo ka kafin ya bada ka wurin 'yan sanda?
Su uku ne suka je kamun na.
Wane da wane da wane?
Gaskiya ban san sunansu ba, sun dai je ne kawai. Na zo na same su ranar da suka raha mahaifina, na je na ce to ni na zo ba guduwa ne ba, ga na a hidda mahaifina a ruhe ni, aka ce a cin zarafin mahaifina shi yaron yake son yi, baki da baki ya gaya mana.
In ka gansu za ka gane su?
Da gudu zan gane su.
A wani ofishin ne?
A gadon local gamman.
Ofishin civil defense guda nawa ne a gadan? Guda ɗaya ne?
Guda ɗaya ne tak.
Dan hajiya, mu nemi namban kakakin 'yan sanda na jihar Sokoto, sannan ni yanzu zan kira shi Commandant Apollos in gaya masa ga abin da yake faruwa.
Rundunar Tafawa babanmu coach. Allah ya kyauta. Ai insha Allahu ɗaya daga cikin abubuwan da suke nufi a kanka ba su cimma burukansu ba da yaddan Allah. A'a, kafin lokacin da za a turo nambar wayar nan. Amma dai kun ga irin abubuwan da ke faruwa.
Yanzu haka ɗan hajiya, maganar da nake ma, mahaifiyata ta dawo daga Saudiya, tun wadda ta dawo wannan abin ke damun ta, kwance take, hawan jini ke damun ta, ba ta da lafiya. Tana kwance yanzu haka maganar da nake ma.
Dole.
Duk sadda ta kira ni nace mata wallahi ina wurin nan. Babu inda na ɓoye.
Ina zuwa, dakata. Assalamu alaikum.
Yanzu zan turo maka.
Da Allah ku tafa wa kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kano. Kun ji, kafin ma mu ce mishi kawai ya ce yanzu zai turo, ma'ana ma ya gane me muke nufi. Allah ya saka maka da alkhairi. Ka ɗan gabatar da kanka sai ka tafi.
To, jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum
Sunana da Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda a nan jihar Kano.
Ku tafa mishi. Shi ne wannan mai son aikin wanda yake kan aiki kuma ya shirya aiki kuma yake yin aiki domin al'ummarsa.
Dan hajiya, ga commandant nan yana kira na.
Allah ya saka mishi. Mun gode. Na'am.
Allah ya taimaki commandant.
Ranka da muna board meeting, ko zaka yi haƙuri, this senior staff disciplinary committee, son kira ka once na fita, ko urgent ne.
Eh, muna kan program ne, dama muke so a gurguje mu baka wani akwai wani korafi ne Da aka kawo, amma tun da kana wurin meeting.
Ba damuwa, ba damuwa, bari in fita waje.
Ku tafa mishi da Allah.
Allah ya saka maka da alheri.
Abin ya mun daɗi wallahi.
Waje.
Ok, ranka ya daɗe. Ga yaron nan, mutumin zai yi bayanin abin da ya faru a Sokoto a gurguje.
Okay.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Na wuni ranka dai.
Ya gajiya dan wana?
Ba gajiya ranka dai, ya aiki, ya haƙuri da jama'a.
Ka yi magana.
Ranka dai, a Sokoto nake, Gada Local Government.
Okay.
Akwai wasu 'yan civil defense su uku da suka je suka kama mahaifina akan case ɗina, suka zo suka ci zarafin shi, suka cire mai tuwahi, suka sa shi a cell, suka rufe shi.
Okay.
Insha Allahu, Gada Local Government.
Me aka ce mahaifinka ya yi?
Ni ne muke case da wasu, ya ce na saci mahaifiyar saniyar mahaifiyar shi, na sayar da ita, ya je ƙarata a State CID. Muka zo aka ba da kuɗi naira 300,000, za a ba da cikon naira 200,000. Kuma a bisa ga ba ni na laifin ba, ya zo suka zo aka kira daga State CID, su 'yan sanda State CID suka ce ma wa'annan 'yan civil defense su je su kama mahaifina in bai kawo cikon naira dubu.
Na state CID sun ce ma civil defense su je su kama mahaifinka.
Eh.
A'a. To shi kenan, ci gaba, bari in ji inda 'yan sanda na aika civil defense arrest yanzu.
Lalle suka je suka kama mahaifina, suka zo suka rufe shi akan yayi alkawari a State CID zai kawo cikon naira 200,000, bai kawo ba.
Okay.
Eh, don haka suka zo suka cire mai kaya, suka rufe shi a cell sai da ya kwana 2 a wurin.
Okay.
Lallai iya abin da ke faruwa kenan. Na je kuma ni daga baya na ce a rufe ni a yadda mahaifina, suka nuna shi yaron ya ce mahaifina yake so ya ci zarafin shi ya rufe shi a wurin.
Ok, kai ka je wurin sun ce lallai mahaifinka ne suna buƙatar su ci zarafin shi.
Lallai shi za su rufe shi, abin da yaron yake so a mai kenan, a rufe mahaifina, ya tozarta ni, buƙatar shi ta biya.
Ka ce ka je office haka suka ce maka?
A haka suka ce mun.
Ok, wani ka ce wani division?
A Gada Local Government, ofishin civil defense.
Typing now, bring out your phone and type what they are saying for me now. Sokoto State, local government.
Eh, Gada Local Government.
Gada local government.
Insha Allah.
Yaushe na abun ya faru?
Ku bayan sallan nan ne ma, zuwa sallah babba ne ma. Kabda.
Ka duba date, duba ranar da kyau don mu samu takamaiman ranar, dukkan su suna ba mu wani labari, ko kuma ka zo office namu yanzu, muna office. Zan turo phone number za a baka, ka zo office don mu samu cikakken bayani.
To ba matsala.
Mu san da zan mu kira Sokoto mu bincika don a ɗauki mataki a ciki.
To ba matsala ranka ya daɗe, insha Allah.
Zan turo phone number da za a baka ka zo office yanzu.
To ba matsala ranka ya daɗe.
Eh, ka ba ma shi mai gida waya.
Allah ya taimaki commandant. Allah ya ƙara maka kariya, Allah ya ƙara ma CG kariya. Allah kuma ya ba team ɗinka sa'a.
Amma mun don Allah na tura maka phone number as we are talking already.
Okay.
So ku ba shi phone number din ya zo office don mu samu cikakken bayani, sai mu ɗauki mataki a ciki mu kuma bai da feedback.
Okay, sir. Insha Allah. Mun gode.
To, na gode.
Allah ya saka da alheri.
Allah ku tafa mishi.
Amma mun na gode.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka wa wannan bawan da alkhairi.
Amin.
Allah ya kare mana shi.
Amin.
Allah ya ƙara kuma ɗaukaka mana shi.
Amin.
Babanmu ko.
Dan Hajiya.
Na'am.
Ni zan kai shi da kaina.
Ku tafa wa babanmu coach.
Saboda bai san gari ba. Yanzu bari in ɗauke shi in kai shi tunda ya ce ya zo ofis ɗin.
Ku ƙara tafa wa babanmu coach. A babanmu coach, zan so ma a cikin nambobin, a cikin mutanen da bawan Allah nan ya kira. Idan mun kira kakakin rundunar 'yan sanda na Sokoto kafin ku tafi, don za mu kira shi saboda wannan maganar sai da gidan a dakatar da shi, don kar su yi wasa da mu. Sannan kuma kafin ku tafi, a cikin mutanen nan da yake kira sunansu waɗanda su ma an kai su, za mu karɓi nambobinsu. Kana da nambobin ko da mutum ɗaya ne?
Wallahi ban da lambobin ko mutum ɗaya cikinsu, saboda sun hana moyoyi ne kuma nan duk muka haɗu a wurin.
Ba komai. An turo mana nambar shi Jami'in hulɗa da al'umma na rundunar 'yan sanda na Sokoto, wato Ahmad Rufa'i. Za mu kira shi sannan mu bayyana mashi wannan maganar don ya san da ita. Sannan sai ku tafi da kai da babanmu coach. Domin kaga insha Allahu sai ka samu abin da ake ce ma adalci. Haba. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da yamma.
Barka da wuni.
Sunana Husaina Abdulkadir ɗan Hajiya.
Barka da yamma.
Yawwa, ina kiran ka ne kai tsaye daga gidan rediyo da talabijin na Human Rights Radio a cikin shirinmu na Brekete Family Arewa.
Okay.
Da Allah, mun tambayi nambar ka ne a wurin wani abokin aikinka na wata jihar, wato jihar Kano, ya turo mana saboda wani ƙorafi da muke yi kai tsaye yanzu haka a ɗakin shirye-shiryenmu da ke nan Abuja. Muna so ka gabatar da kanka wa al'umma domin mu ci gaba da.
A kai ko ba a haka nan ai.
Eh.
Ba a haka nan ba ka ne ka ce in yi magana kan abin da ban sani ba.
Eh to.
A ya kamata sai ka kira ni ka tambaye ni abin da zaka tambaya ta.
Eh to.
Saboda ba zaman kaina nake yi ba.
Bari in faɗa maka. Ai ba abu ne na faɗa ba yallaɓai.
Ai ba faɗa ne nake maka ba. Ai ba faɗa a kai ko ya za ka ce faɗa? Ai ba magana faɗa ba ce.
To.
Ai komi za ka yi before
Abin da ya sa na ce ka gabatar, yawwa, to kai haƙuri mun sa ka kai tsaye.
Sai ka kira ni ka gaya min ga abin da za mu yi.
Eh.
Ba za ka kira ni kai tsaye ka ce ina live ba kuma in fara magana. I cannot do that for you.
To za mu faɗa maka ƙorafin, amma dalilin cewa ka gabatar da kanka saboda kada mu je muna faɗa ma wanda ba shi ba ne ya kamata mu faɗa mawa, ko kuma mu je mu yi nisa ya zama na ba kai ba ne ya kamata mu kira.
Ai ka ce ka nemo waya ta turu wani colleague ɗina, so ka ƙare magana.
To shi kenan.
Sannan ni waya ta wayan mu ba ɓoye take ba, da kai browsing za a baka number duk yaron da ake nema.
To akwai bawan Allahn da yake zaune yanzu a cikin ɗakin shirye-shiryenmu daga Sokoto ya zo mai suna
Aminu Haruna.
Sunan shi Aminu Haruna. Wanda shi yana tafiyar shi ya dawo gab babban sallan nan ne da ta wuce. Wani yaro wanda suke harkokin sana'o'insu tare, mai gidan shi ya ga bai ga kuɗi ba a account, ya ce wannan bawan Allahn da ya kawo ƙorafi shi ne ya tare shi ya karɓan mashi kuɗi. Har nawa?
Naira miliyan 5 da dubu ɗari
Naira miliyan 5 da dubu ɗari Da dubu ɗari biyu, wai ya tare shi ya karɓa wa'innan kuɗaɗe a hannun shi.
biyu.
Hakan ya sa daga abin ya fara daga ofishin civil defense har aka kawo shi police station na ina?
Police station na Gada.
Police station na Gada a nan Sokoto. A haka aka yi ta cewa ya amsa laifin shi, ya ƙi amsawa har sai da aka fito da shi a cell. Bayan ma a cikin cell ɗin an sa mai handcuff, aka fito da shi aka cire handcuff ɗin aka maida ta ƙafa, sannan aka sagale shi aka ɗauko taɓarya da wasu durowoyi guda biyu aka ɗaura mishi, aka yi ta dukan shi sai da ya ji wahala, sannan ya amsa cewa ya karɓi kuɗin. Sannan aka ƙara sa mai ankwa, aka ƙara mai da shi cikin cell da ankwan a sume, wa'inda suke cikin cell ne suka zuba mishi ruwa. A haka aka yi ta tafiya har aka kai shi ga state CID. Aka dinga aikawa ana sai da wasu kayayyakin shi, ciki har da saniyar kakashi. Har dai an karɓi wajen naira miliyan 4 da dubu ɗari uku.
Da dubu ɗari uku.
Yanzu kuma yau aka sa ya kora matar shi gida cewa za a sai da gidan shi har ila yau a ƙarasa cika wannan kuɗaɗe. Shi ne ya kawo ƙorafin shi wannan gida mai albarka domin a bi mai haƙoƙin shi. A gab da yake faɗin maganan nan na ce shi ma sai da gidan nan zai iya yiwuwa, saboda haka bari mu nemi lambar ka mu kira ka don mu sanar maka ka fara sanin da wannan ƙorafi kafin su je su ce za su sai da gidan nan.
Wa zai je ya sai da gidan?
Waye suka ce za su je su sai da gidan?
Su ma'aikatan suka ce mahaifina ya ina da gida a sai da gidan.
Dawa dawa a cikin ma'aikatan?
Da Lado da shi da Bash.
Da Lado da wani Bash, wanda su ne ma'aikatan hukumar 'yan sanda na nan Sokoto.
To zan bincika yanzu. A ina ake yawan wannan case ɗin nashi?
A ina ake wannan case ɗin naka?
A Gada Local Government.
A Gada Local Government.
To kuma ka ce an dawo an zo CID kuma.
Eh, daga Gada aka ɗauko mu case ɗin ya kawo har ta CID.
Daga Gada. Daga Gadan ne aka ɗauko su aka zo har state CID.
Ok, CID, yaushe aka kawo case ɗin?
Yaushe aka kawo?
Bayan sallah ƙarama ne.
Bayan sallah ƙarama.
Ba wani sakin sallah ƙarama da kwana ɗaya zuwa kwana 10.
Mi sunan shi wanga, mi sunan shi wanda kawo complaint ɗin?
Sunanka?
Aminu Haruna.
Aminu Haruna, to zan bincika.
Haruna.
Na bincika zan kira ka ba.
Muna sauraron kiranka insha Allah. Amma baka gabatar da kanka ba za ka tafi.
A ban gabatar da kaina. Ban gabatar da kaina. Next time za ku kira mutum, kar ku kira mutum ga live program ku ce gabatar da kanshi. Sai kun fara bincikan mu gashi, sannan ku kira mu, za mu sai mu yi live, mu samu na za mu ga muku.
Amma kaga yanzu da Hausa in za mu gabatar da duk mai matsayi irin naka shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda. To kuma ya ba zai yi hulɗa da al'umman ba? Yawwa, to yawwa, na jihar Sokoto kuma jami'in hulɗa da al'umma. Shikenan, sai an jima.
Yawwa.
Ai bai gabatar da kanshi ba ko? Amma dai jami'in hulɗa da al'umma ne, jami'in hulɗa da al'umma ne na 'yan sanda a jihar Sokoto. Ku gane wani abu, kun ga akwai wasu jihohi wanda ban raina 'yan sandansu ba, amma akwai wa'inda sai a hankali. Sokoto, Katsina, Katsina ma dai tana ɗaya daga cikin wa'inda idan aka kawo ƙorafi daga nan, Allah ya shirya 'yan sandansu wasu daga cikinsu. Ka san mu bakinmu baya shiru, in muka ji sai mun faɗi, kuma in muka gani sai mun faɗi. Yawwa. Eh, kuma in kana yi sai mu ce kana yi, in baka yi kuma baka yi. Amma yanzu ai bai gabatar da kanshi ba ko? Amma dai jami'in hulɗa da al'umma ne na rundunar 'yan sanda a jihar Sokoto. Eh, da aka turo min da lambar kuma an ce sunan shi, bari mu duba sunan mu gani. Sunan shi Ahmad Rufa'i. Bawan Allah, tashi ka bi babanmu coach, ku tafa mishi. Lambar wayar da za a kira mu kai tsaye ita ce lambar mu ta Pure Water a kamu namba. Namba uku kawai za mu ɗaga sai mu naɗe tabarman shirin insha Allah. Ita ce 08033221149. Ita ce namba kai tsaye da za a kira mu a cikin shirin Mummy Police. A taimake ni da abin magana mu ɗaga waya. Hello. Wa alaikum salam, barka da warhaka, da wa muke tare?
An wuni lafiya?
Lafiya, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
Kuna magana da Hamisu Isa baban Ummi daga nan Basa Airport Aviation Village, Abuja.
To Malam Hamisu Isa, kai tsaye muna tare da kai, mece A gyara.
In za a gyara. Allah ta'ala ya gyara mana.
Amin.
Abin da kuke ma mutane, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya taimake ku, Allah ya taimake ku, Allah ya taimake Ordinary Ahmad Isa.
Amin, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Yawa, shi ne bari in kira ku in gaida ku. Na gode.
To mun gode. Hello. Hello.
Hello.
Hello. Hello. Hello. To ni dai, hello, kana jin mu?
Eh.
To muna tare da kai, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
Kuna tare da Bashir Umar.
To Bashir Umar daga ina?
Daga nan Kaduna, sai daga nan Kaduna insha Allah.
To masha Allah, muna tare da kai. Menene?
Muna kuna burge mu cikin wannan ayyuka da kuke, muna fata Allah ya baku nasara cikin abin da kuke.
Amin summa amin.
Allah ya zama tare da ku insha Allah.
Amin, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Za mu ɗaga waya na ƙarshe. Hello.
Hello.
Salamu alaikum.
Hello.
Hello, muna jin ka, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
Daga nan kudu da Kaduna, wani ƙauye Gwagwada.
To muna tare da kai, menene gudunmuwarka kai tsaye a cikin shirin?
Hello.
A masu kallon mu da saurari, a iya daidai nan za mu naɗe tabarmar shirin zuwa gobe idan Allah ya kai mu. A madadin abokanan aikina da suka taimaka shirin ya zo muku a akwatunan talabijin ɗinku da kuma rediyoyinku, ni Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya da na gabatar da shirin nake cewa mu haɗa gobe idan Allah ya kai mu, a huta lafiya.
Mamar rediyon mu domin majera. Brekete Family FM Radio. Mu ƙaro sautukan mu ko za ya fi ƙara.
Waka muke ana za ta yi daɗi. Ga ɗan kiɗan da ke sanya zumuɗi. Barkatai Family FM Radio. Yawwa. 'Yancin mu aka nema mu ji daɗi.
Da Allah